Mutumin da aka riƙa yaɗa bidiyonsa a Kaduna cewa ya kamu da cutar sarƙewar numfashi ya rasu. A 'yan kwanakin nan ne aka riƙa yaɗa hoton wani bawan Allah a kafafen sada zumunta wanda ya riƙa kuka yana faɗin cewa rayuwarsa ta zo ƙarshe. Al'umma sun yi ta yaɗa wannan faifan bidiyo tare da cewa wannan mutumi ya kamu ne da cutar sarƙewar numfashi. Gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da sanarwar ne a kafar shafinta na Twitter, inda take cewa mutumin mai suna Tasiu Muhammad wanda aka riƙa yadawa a kafafen sada zumunta ana cewa ya kamu da cutar sarƙewar numfashi ya rasu. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce sakamakon gwaje-gwajen da aka gabatar a kan mutumin, gwaje-gwajen sun nuna cewa mutumin baya ɗauke da wannan ciwo na sarƙewar numfashi. Sanarwar ta ƙara da cewa mutumin mai suna Tasi'u Muhammad yana fama da ciwon hawan jini ne, kuma ya rasu ne yana samun kulawa a cibiyar killace masu fama da cutuka masu yaɗuwa. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana tsari da wannan ciwo. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.